Masu kallon Afirka TV 3 ko ina faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na hikimomi daga rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shirin da yake bin wasu abubuwa da suka faru na tarihi domin ciro mana hikimomi da durusai akan waɗannan abubuwa don mu inganta rayuwarmu, sannan kuma ya zamanto wato mun sake ganin darajar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama wajen yadda ya tafiyar da abubuwa cikin hikima. Yau ma kamar kullum muna tare da Sheikh Dr. Abdul Muhsin Befe, wanda malam zai kasance da mu a cikin wannan fili. Dakta, muna maka lale maraba a cikin wannan shiri.
Ya marhaba, ya marhaba ya.
Na'am. Dakta, Annabi sallallahu alaihi wasallama an fara yi masa wahayi a garin Makka. Ya ɗauki shekaru 13 ana mishi wahayi, daga baya ya koma garin Madina. Allah ta'ala da kanshi ya kira Alƙur'ani sanulqi alaika ƙaulan thaqila. Sannan kuma a cikin hikimomi akwai yanda za a yi dai ya zama an haddace wannan Alƙur'ani, la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bi inna alaina jam'ahu wa qur'ana da dai sauransu. Malam, an bi usulubi mai kyau wajen haddace Alƙur'ani, rubuta Alƙur'ani a jikin ƙashin allon kafaɗa, a jikin zarba ta dabino, jaridan nakal da dai sauransu. Sannan malam, a lokacin wasu daga cikin Larabawan Makka ana da waɗanda suka iya karatu da rubutu. Balma a cikin wanda suka zo suka musulunta gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai wanda suka iya rubutu da karatu da yawa. Amma da ya tashi kan batun wahayi tun a nan Makka sai ya zaɓi wasu, sai ya ɗora su akan wannan. Bai bari cewa duk sahabin da yake kusa da ni kawai wahayi ya sauko shi zai rubuta ba. A wanda ce a kirawa ne aya kaza sata cikin sura kaza waje kaza ko tsakanin aya kaza da kaza. Malam, wanne hikimomi ne za mu koya ko mu sani wajen zaɓen wasu, bai bari kowa ya zama mai rubutun wahayi ba?
Bismillah, alhamdulillah, wa bihi nasta'in, wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa khilanihi, amma ba'd. Allah muke kama matuƙar godiya da ya sake hada mu a cikin wannan shiri inda muke ɗauko wani su yankuna da hikimomi na tarihin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ina ji wancan halaka mun zance kan cewa Allah jalla wala ya zabar masa wa'yan sahabai.
Na'am.
Kuma yana kare jan hankulin cewa duk shugaba ya tabbatar cewa makusantansa mutan kirki ne. So za ka ce Annabi sallam makusanta wanda suka fi kusa da shi sosai, za ka Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Uthman, Sayyidina Ali da sauran sahabai baki ɗaya. Kuma dukkan su an musu shaidan cewa mutan kirki ne ko gabanin zuwa musulunci ba.
Allahu akbar.
Shi bar wannan mutane suka kusa da shi, so shi zai samu shawara na ƙwarai, zai samu shawara na gari, kuma komai zai dace. To da wahayi ke zuwan nan, Annabi sallallahu ya san cewa wannan Qur'anin mutan gobe za su bukaci. So shi ya kamata a kiyaye wannan Alqur'ani.
Na'am.
Sai ya zabi wayansu daga cikin wannan sahaban, su aiki su duk lokacin da aya ko sura ta sauko su ke rubuta su ajiye. Har zuwa ga bayan mutuwansa Sayyidina Abubakar lokacin sai bar aka tattara duka aka mai da wannan rubutun littafi ɗaya. Maluma suna cewa wa Annabi sallallahu ya yi hikima wajen zaɓen wanda suka rubuta wannan wahayi. Za ga daga cikin Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman, Sayyidina Ali da sauran manya-manyan sahabai ire-iren su Abdurrahman Zaid bin Thabit duka suna ciki. Malai ce tun da aka rubuta Alkur'ani mai girma ba mu taɓa samun ko makiyi ko kafiri ko mushriki ya zo yana tuhuman cewa wanda suka rubuta Qur'ani la Allah ma sun yi magudi ko sun muna karare, ba taɓa samu ba. Don me sa? Mutane ne zababu masu amana, masu adalci, ba san su da karya ba, kuma an san su da kwarewa wajen rubutu.
Na'am. Hikima.
So shebar kaman tun da abin ya fito hannun wayan ga mutane, don sallan shi baya rubutu. Sai dai gaya musu an ce a rubuta kaza akan kaza, a rubuta shi da irin yanayi haka. Don daga rasmul Qur'ani ne yana dan sabawa kan wasu ababa yan kadan.
Na'am.
Kuma duka daga talimat da karanta da sallam ne, don wahayi ake masa. To ga rubuta kalma shay'in cikin Qur'ani ya saba da rubuta kalma shay'in a cikin yaren Larabci sauran littattafai baki ɗaya. Shi Allah ya ɗau wanga nauyi ya dora wanga sahabai don sabar amanan su, sabar adalcin su, sabar gaskiyar su kuma da kwarewan su akan wannan aiki da aka dora musu.
Na'am.
Shi yasa mun samu Alkur'ani cikakke, ba muna magudi ba, ba muna kare kare ba, ba muna karare ba, mutum bai kare son zuciyar shi a ciki ba.
Gaskiya ne.
Yau za ku kwatanta Alkur'ani sauran littattafai baki ɗaya, malam an sassake an yi wasanni.
Ƙwarai.
To shi zama wannan ka'idodi wanga sahabai suka tafi kai Na shaida ma juna abin da aka rubuta na wahayi, na tabbatarwa, na tabbatar abin da na rubuta shi ka rubuta. Kowane lokaci suna bibiyo su tabbatar su duka sun yi daidai, suna kan hanya ɗaya. So shi ka dubi fa, duk da zamanin sallallahu mafi yawancin sahabbai sun haddace ababa mai yawa ko yanki mai yawa cikin Alkur'ani mai girma. Amma da lokaci ya kai za a rubuta Alkur'anin nan fa, sai da aka yi sharatin wannan marubutan nan su zo da abin da suka rubuta a gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani ya zo da nashi, sha kwatanta da wani a tabbatar daidai ne tukunna a rubuta a ci.
Allahu akbar.
Duk da sun sa ayoyin fa kuma kowa ya hadda fa, amma ka rubuta gaban annabi, yi zo mu gani na wanda kuma ya rubuta, sha kwatanta, sha rubuta aji. Har aka zo aka kafa aisuwar aya ɗaya da aka samu wani sahabi da ya rubuta, ba wanda ya duk da an san ayan fa kuma an san ba kariya ciki fa, ba wanda ya mace shaidan cewa shi ma rubuta gaban sallam.
Mm. Mm.
Nan da nan sahabai suka tuna da sallallahu alaihi wasallam, ya ce wannan mutumin shaidan shi na san shaidan mutane biyu. Ashe akwai ranar wannan
Allah. Sai da shi tana daidai da shaidan mutum biyu. Ashe nan gaba abin zai zo.
akwai Nabi sallallahu alaihi wasallam al'aba da yawa zai fara, Allah jalla wala ya ba shi lamhat, an nuna masa.
Mm. Mm.
So za kaman ya shirya kayan shi da dama.
Ana cewa kamar ƙarshen suratul Tauba ne ko?
Eh, ka gani, sahih.
Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum.
Sai aka karɓa aka zana, duk da sabon duka sun san ayoyin fa, amma don a kara tabbatarwa da inganci.
Mm.
So kaga har wa yau makiya sai su yi barna da suka ga dama, amma Alkur'ani ne ba za su taba ba.
Allah. Mm. Allahu akbar. Saboda za a gane.
Sosai.
Allahu akbar.
Don an rubuta Alkur'ani ne da hikima da ilimi kuma da tsari da Allah da manzo suka yarda da shi. Shi bar kaman babu Dauda, babu kura.
Allahu akbar.
Yau da ce kaman an ɗauko fasikan mutane suka rubuta, kaga mal da za mu samu matsala. A wangan mazinacin ga, a wangan da maka yana barna kaza, yana kaza, yana kaza. Amma babu. Dan adawa bai samu na fada ba.
Allahu akbar.
Don me yasa?
Gaskiya ne.
Don wanda aka saka ma wannan muhimmi.
Mm. Ya cancanta.
Amma akwai daga cikin sahabbai wanda suke da dan kurakurai da suka aikata a rayuwarsu.
Mm.
Amma wajen kula da wannan muhimmin lamari da makusantan annabi sosai, mutan kirki zalla ne.
Allahu akbar.
So shi kai zama basara ke ko shugaba, ka hada mutan banza, mazinata, fasikai kusa da kai, wallahi za su kai ka hallaka.
Na'am.
So shi akwai bukatan kowane lokaci mu tabbatar hatta abokani da muke mu'amala ka zabi mutan kirki wanda za ka ci amfani kirki, su ma su ci amfani kasance kai mutumin kirki.
Mm. Na'am.
Amma ka koya wajen su ko su koya wajen ka, Allah ya biya bukatu baki ɗaya.
Mm. Amin ya rabbal alamin. A sannan malam, kusan akwai izina da yawa akan abin da ya shafi rubutu, zaɓen sahabbai su yi wannan rubutun. A lokacin in aka cire ita tsibirin Larabawa ko yankin da su annabi suke, sauran yankuna an ci gaba sosai. Har ma malaman tarihi suna ganin tun a wancan lokacin ko dai irin su ƙasar China an fara yin fefa, amma dai bata gama duniya can ba.
Sahih. Baki ɗaya ba.
Malam kusan zan ce wasa'il da aka dinga rubutu da su akwai hikima wajen ba a kallafa mare dole sai an je an nemo takarda.
Takarda ko fata.
A'a, abin da ake raye da shi a Makka ko Madina a su ake rubutun.
Eh, la la la.
Ɗan fana dutse, in an yanka saniya ko raƙumi, ƙashin da yake kama da allon nan, dabino da suke rayuwa da shi, idan aka ɗauki zarbar aka ɗan saraye kamar allo, ai wannan rubutu.
La la. Eh, eh. Bayanta. Eh, eh, eh. Aka dan sassaka. Eh.
Malam, kamar a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ƙara koyar da sahabbai cewa ka rayu da abin yau, da zamanin da kake ciki, da ɗan abin kai ma ka canza, ka rayu da abin da Allah ya hore maka, kuma kada ka dinga irin dole sai ka yi irin rayuwar da wani ke.
Zamani da kake ciki. In zamani ya canza kai ma ka canza. Sahih. Sahih. So shi na ji kamar lokacin khilafanci Muawiya ne ko waye cikin su ya dan kwanta min kadan da harkan takardu ya so bayyana, shi ya aika mutane zuwa har kasan China aka zo da takardu aka suma rubuta.
Na'am. Allah.
Ya zama saɓani ma, wasu suna ganin cewa kamar bid'a ne, kamar kuma ƙarshe da zama kamar abin kirki za yi.
Eh.
Ka dubi irin wuya da Sayyidina Abubakar ya ci wajen hada Alkur'ani.
Allahu akbar.
Shi da kashi suna kamar ya zai hada Kur'ani waje guda, annabi bai yi ba.
Mm. Annabi bai yi ba.
Sayyidina Umar ce a'a, bari mu hada, in ba ka zuwa ka za mu yi samun matsala, bari mu tattara cikin littafi ɗaya za mu yi samun matsala.
Tunda ga ma abin da ya faru na gazwat Yamama, sahabbai da suke haddace.
Sai aka zo aka je gazwat Yamama, shi hujja ta bayyana karara. Duba a cikin
Oke, shi kafin ma wannan gazwat Yamama sai na Umar Allah ya haska mishi yake ganin
yake bin shi. Har akwai tarihi na akwai da Sayyidina Abubakar ya sha kwalansa cewa me yasa zai takura shi, zai damun shi, yayi aikata abin da sallan bai aikata ba. Amma da aka je wannan gazuwan nan sai aka cewa mafi yawancin wanda aka rasa su su ne mahaddata.
suka yi shahada. Allahu akbar. Allahu akbar.
Sai abin ka zo zuwa gaba tanka mu dukan ga inda ba su hankali ba aka kashe mu fakin yaki, fatan ka Qur'ani ya tafi kenan fa. In ba da samu wannan Alqur'ani.
Mm.
Sai ga cewa shawarar Sayyidina Umar nan gaskiya ne, ya kamata kula. Sai aka daddoko Alqur'ani, aka yi shawara, aka doko wanne kawo wanda ka rubuta gabanin sallam a kwatanta a rubuta, duk da su mahaddata ne.
A rubuta Alƙur'ani.
Ba ce a Umar rubuta mana Qur'ani ko a Sayyidina Usman rubuta mana Qur'ani mutum da kai mahaddacin ko kai rubutu, a'a. Sai wanda ya rubuta gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam ce sa kara kaza nan, sa ɗigo kaza nan, aka doki wannan rubutun aka rubuta Alqur'ani mai girma.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Kaga so shi wannan sahaba Allah musu hikima da yake kuma su yi rayuwa da Annabi sallallahu wajen rubuta wannan wahayin nan, sai Allah ya ba su hikima ya da su yi su kare wannan littafi har zuwa wannan littafi ya kai gare mu. Ka dubi lokacin Sayyidina Uthman, an zo kira'atin yayi yawa, kowane kabila na fariya da lahajanta da kira'anta, tana ganin yafi na kowa, wani na ga yafi na kowa.
Ga an yi futuhat waɗanda ba Larabawa ba sun shiga musulunci, ana ganin musulunci har ya je Armenia da sauransu.
Duka sun shigo.
Sahabbai sun tafi wajaje da yawa a duniya.
Sai shi ma ce dai haka ne, Qur'ani da aka rubuta na sauran yaren Larabawa duka ya tattara duka, shi ma ya kona, ya bar yaren Annabi sallallahu alaihi wasallam kawai.
Allah.
In ya so mutane idan sun saba sun dukufa kan yaren sun sallamin nan, daga baya sha so makarantar da su, don kana zo ana gani ana hayaniya, ana ga bambance bambance, har wasu na cewa mai sai ya kona Qur'ani, kuma ya ji tsoron aje a bisa aje a sake tonewa, sai ya fatattaka duka baki ɗaya.
Okay. Gaskiya ne. Allahu akbar. Na'am. Ya ƙone shi ba sai an tona an binne ba, kar wani ya sake tona.
Sahih. In so mu saura kan abin da aka rubuta hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam muka karɓa, aka rubuta da yarensa, wanda har wayo muna amfani da shi, kuma gashi yanzu ana kira kuma ana amfani da su.
Allahu akbar. Ana amfani da su duk sun dawo ana yi sosai.
Kaga hikima yanda ya kiyaye wannan ababen nan ko.
Kuma malam wani abun hikima da abun gwanin sha'awa, an aika wa'annan masahib da sai na Usman ya rubuta su ko ya sa aka yi nasakh ɗinsu aka kwafe su daga wanda sai na Abubakar ya tara.
Sahih.
Ba aika Ƙur'anin kaɗai ake a ce ku je ku kai musu ku dawo ba. A'a, za a samu makaranci.
Sahih. Eh, kuma gwani.
In ka je gwani ka karanta musu shi haka.
Sahih.
Ya nuna cewa malam sahabbai sun shirya kamar sun koyi wani abu na usulubi na isarwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ma wahayi. To su ma bari an fasi amfani da wasu asalib da in mun zo zama na gaba za mu ɗauki asalib ɗin shi wajen isar da wannan wahayin da yake karɓa.
Sahih. Da ya dace da zamanin su.
Malam kamar zaka ci wannan abun ya musu tasiri.
Sahih.
Annabi yana son saƙon ya je lungu da saƙo kuma ya je a fahimce shi. To su ma akwai sahabban da a Sham suka rasu dalilin zuwa da wannan masahib ɗin da karantarwa da dai sauransu.
Sahih. Suka hada da wanda zai je fahimtar da. Sahih. Sahih.
Malam tattaunawa akan abin da ya shafi musahafi da sauransu ba zai ƙare ba, shi ma in muka ɗauka babi ne mai tsawo, almarsumul khat wal lafaz, ɓangaren rubutu yawa
Sahih. Hatta min nahiyatil qira'a, makaranta gwanaye a cikin karatun Alkur'ani mai girma.
mai girma ƙwarai
Nasu Salme ce duk wanda yake so ya karanci Alkur'ani kamar yadda aka saukar, ya karanta kan harshe yadda Ibn Ummi Abd Abdul Mas'ud ke karatun Alkur'ani.
aka so Allah sai na Ubay bin Ka'ab kenan yake nufi ko Abdullahi ibn Mas'ud.
Abdul bin Ummi Mas'ud.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Wata rana sallam yana gilmawa a tsakiyar dare bayan takwarinsa ko tagansa, sai yana ji yana karatun Alkur'ani. Sallam wai sabar daɗin murya wannan sahabi, sai na zauna na saurari karatu har zuwa ga lokacin da ya gama sallan darensa. Garewa sha na sallar ce da ce wallahi jiya na wuce a bayan ɗakin ka, na ji kana karatu kuma na ji daɗin ka har na zauna. Sai sallam ai da na san cewa kana saulara da na kare kyautata karatu mafi inda ka saulara.
Allahu akbar. Mun rattala maka shi sosai.
Allah ba su baiwa kuma na murya wanda idan mutum ya doko karatu ma yana karantawa malam, wallahi kuma ke ka bari ka saurare su.
Na'am. Allahu akbar. Allah.
To yau wannan murya ne aka dan gaggaji wani abu cikin mutane suka dan kira, kake gani ake jin daɗin kira mutane.
Malam ko shine annabi ina ake koyi sannan malam shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa ce mishi ka karanta min Alƙur'ani, sai ki ce in karanta maka bayan kai aka.
In ci alhali kai aka saukar ma, sai ina son ji shi daga wani na.
Na'am. Kuma ya karanta. Na'am. Allahu akbar. Allahu akbar.
So shi baiwa ne Allah ya hada shi wannan mutanen nan suka taimaka ma wannan addini, suka riƙe wannan addini har su kai gare mu.
Eh. Allahu akbar. Allahu akbar. Sannan malam akwai wasu daga cikin sahabbai, Annabi an fito daga sallah ya kama hannun wani sahabbai yake ce mishi zan sanar da kai wani abu, ko kuma Allah ya ce in sanar da kai kaza, sai a ba su wani abu na ulumul Qur'an.
Sahih. Sahih.
Wata ran amma sai na Ubay bin Ka'ab yake cewa asammanillah, Allah ya ce ni Ubayyu ka faɗa min, ya kira ni da sunana.
Sahih. Ya kire da sunana,
Na'am. To eh Allah ya san da ni kenan.
Haka Allah ya san da ni kenan.
To bala kusan a nan za mu da aya akan abin da ya shafi wahayi da kuma Alqur'ani da sahabbai da Qur'ani da wayannan darussa da muka koya. Da mun ja gaba ne zan ci malam akwai ƙalubale da yawa. Wasu sahabban shekarun sun ja suka fara karatun Qur'ani, suka same shi suka jawwada shi, wasu kuma suna matasa samarina, wasu kuma suna to amma malam a yanzu sai ka ga dukkan wasa'ilul muta, hanyoyin sauƙi da sai an yi a allon, sai an yi aka za, yanzu ga shi kyau mu'uzumi ma yanzu an dai ba a cika masu yawa, kyauta ake ba mutane Alƙur'ani da dai sauran ba a karanta.
Sahih. Sahih. Ko ba ma kulawa. Wallahi. A banza kuma ba ma karantawa, kuma ba ma ba da muhimmanci gare shi.
Ga lokaci, Ba abin da za a yi da lokacin wancan.
A wani lokacin za ka yi lissafi ba lokuta da muke batawa kan phone ko waya. Wallahi da ce za mu bata ko da wallahi kaso 10 kan Alkurani, wallahi malam, da Alkurani ya zaunu a cikin gangan jikinmu.
Rabin shi. Allah.
Da yanzu mutum ba zai kai minti 10 shi ya taba wannan telefon. To duk lokacin da ka taba da ce Alkurani ki karanta, malam, lada nawa za ka samu?
Da yawa.
Kwarewa nawa za ka samu na Alkurani mai girma?
Da yawa, da yawa.
Wannan yana karja hankalinmu ga wasu tarihi na magabata na ƙwarai, ire-iren su Imam Bukhari da su Imam Abu Hanifa da su Ash-Shafi'i, wanda suke sauke Qur'ani kowane rana sau ɗaya, akwai mai sauke Qur'ani kowane rana sau biyu.
Allahu.
Da ana fada ba shi yana baka maki, zai yi kuwa mutum ya sauke Qur'ani kowane rana sau ɗaya?
Izo 60.
Amma da telefon ya zo muka gano, yau za ka je cikin history phone ka, ya nuna maka awa nawa kai amfani da telefonin ka. Za ga cikin awa 24 nan kai amfani da telefon kusan awa 12 ko 14.
Awa kaza. Kuma malam, har raba ma mutum ake a ce mishi Instagram ka mishi awa 6, YouTube ka mai awa kaza, har da hisabi ta
Tankan kwana ma To ba da wannan awa na kan Qur'ani don malam, kowace safha ko kowace takarda gaba da baya zaka ɗauki minti 1 ka karanta har da yan kai ma.
Kwarai, tabbas.
So shi ka samu Alqur'ani.
Allah ya saka da alheri, malam. To malam, saboda lokaci, insha Allah za mu dasa aya, sai kuma a zama na gaba idan Allah ya kai mu. Yawan masu kallo, abin da ya suka kenan a cikin shirin mu na hikimomi daga rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A madadin babban bakon mu da kullum muke kasancewa da shi a cikin shirin, Ashek Dr. Abdul Muhsin Befi, da kuma abokan aiki da suka hada da Muhammad Amin da kuma Muhammad Sunusi da suke ɗaukan hoto. Ni mai gabatarwa Umar Alhaji sun ke cewa kasance lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.